Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.
Najeriya lafiya, ya zauna da Bauchi lafiya. Allah Ubangiji ya ɗora mu akan daidai, ya raba mu da yin ba daidai ba. Yau maudu'in mu da ikon Allah shine menene shirinki na zaɓe? Menene shirinki na zaɓe? Sai na ji wani iri ina dariya da malam yayi wani tambaya. Tambaya ya ce yanzu shekara nawa da Najeriya da samun yanci, sai dukan ku ba mu sani ba. Abun mamaki, ban fa sani ba fa. Shekara nawa da samun yanci muna yan Najeriya ba mu sani ba. Muna wulli wulli, wallahi abun kunya ne. Wayannan irin abubuwan su ne suke kawo mana tashin hankali a rayuwa. Wallahi su ne. Mun gane wayannan abubuwan da ake kira current affairs nan da muke gani, current affairs ɗin nan baki sani ba. Ƴaƴanmu all along babu wanda ya ce kar mu yi ilimin addini. Za mu ɗauki yaranmu mu kai su ilimin addini, su je da safe, su je da rana, su je da daddare, suna zuwa. Amma abin da ya shafi ƙasarmu Najeriya ba mu sani ba. Ba mu sani ba. Abin da zai ba mu mamaki shine wani lokacin gwamnan garin Bauchi, gwamnan garin Bauchi, wallahi wasu yaran mu ba sani ba. Balle a ce waye sanata ta kudu, sanata ta arewa, sanata waye, ba sani ba. Dan majalisa ba mu sani ba. Wannan shine abin da yake kawo mana tashin hankali ko da yaushe, ba mu sani ba. Now, menene shirinki na zaɓe? Wannan shine abin tambaya. Idan ba mu sani ba, za mu sani yau. A rayuwa mu ɗin nan musulmai ne wanda Allah subhanahu wataala ya dora mu akan daidai. Muna ganewa turo mana fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaɓe mata ne da yara suke zaɓe, matasa ko su suke zaɓe. Haka ne, mata ne da matasa su suke zaɓe. Zaɓen nan wani irin shiri kike masa? Wa kike so ki zaɓa? Me dalilin da yasa kike so ki zaɓa wanda kike so ki zaɓa? Shine abin tambaya. Wa kike so ki zaɓa? Me dalilin ki? Me dalilin ki na zaɓen sa? Dalilin ki taliya ne? Dalilin ki masara ne? Dalilin ki ɗan uwan mamana ne ko ɗan uwan babana? Dalilin ki maƙocinku ne? Shine kawai dalilin ki da yake yasa zaki zaɓe shi? Wannan shine. Ko kuma ya zo da wannan alƙawarin da malam ya faɗa. Kulli yaumin idan aka tashi alƙawarin sai a buɗe baki, alƙawarin shine za a kawo muku wutar lantarki, a'a za a muku famfon fura, za a muku na nono, za a muku wannan alƙawarin har yanzu muke nan? Wannan alƙawarin da muke ciki har gobe, ƴaƴanmu suna zaune a ƙasa a primary school, government primary school, makarantar gwamnati, ƴaƴanmu suna zaune a ƙasa. Wannan shine alƙawarin da muke so har yanzu? Ba wannan ba. Mu zo mu waye gari ƴaƴanmu ba su da lafiya, ba su da lafiya, ba ki da lafiya, da wanda kika zaɓa kina ganin kina da hakki a Najeriya da za a yi miki hanya ki samu kuɗin da za ki je asibiti ki jinya, babu. Asibitocin babu magani, asibitocin babu kayan aiki, wanda idan kika zo yanzu ba ki da lafiya, idan aka dinga jera ki a asibiti, a shiga nan a fita, a shiga nan a fita da ke, a je ƙarshe ba a kai ko ina ba, kin kwanta kin mutu. Asibitin da za a kai ki kina naƙuda shine za a kai ki a je a ce babu komai idan ba a kawo kaza ba, wanda gwamnati ya kamata su taimaka wa al'umma da shi, da suka yi wasa suka yi kamfen ɗin da shi, shikenan. Bauchi, mutum ya zo, ka ce kai ɗan Bauchi ne, ka ce ɗan Bauchi ne kai, akwai iyaye, akwai kakanni, akwai yayu, akwai yan uwa a gari, wanda ko ba komai za ka dawo ƙauyenka, shine asalinka, shine garinka, shine mutuncinka, shine kimarka, shine darajarka. Za a dawo da kai gari, ko ba komai za ka zo a ce ga wane ɗan layin wane, baban shi ne wane kaza. Sai zaɓe ta zo, an gama zama a Abuja, an sha Coca Cola, an sha AC, sai a dawo kuma a tara mu mu 'yan ƙauye, sai a ce irin wannan zaɓen za mu yi, irin wannan zaɓen za mu yi. Idan an zo insecurity, idan ya zo a Najeriya, lungu-lungu, sako-sako, kwararo-kwararo, ko ina idan aka zo, bayan an zo sai kawai mu ji an kidnapping wannan, an kidnapping wannan. Idan an zo sai a ce bayan da za a yi su, idan nasu aka kama su, suna da yanda za su yi su fitar da su. Haka ne? Wallahi billahi, idan Najeriya yau ta yi kururuwa tana so a tsaye da su, na rantse muku da Allah za a tsaye da su. Mun yadda? Bari yi misali da Bauchi. Kwanan nan aka yi wata doka a Bauchi. Kasuwan da muka sani a na shanu na kasuwan ina ne malam? Kasuwan Mararraba. Haka ne? Kowa ya san dabbobin da yake kasuwan Mararraba. Idan aka ce miki yau a kiftawa da bismillah kasuwan Mararraba za a ɗauke kasuwan Mararraba, a ce rana ɗaya Ba za a ga dabbobi a kasuwar Mararaba. Wace ce za ta yadda? Kun ga ƙarfin iko? Kun ga ƙarfin mulki? Kun gani? Amma yau babu kasuwar Mararaba. Acaɓa, aka ce ba za a acaɓa ba ƙarfe 8. Ya tabbata ko bai tabbata ba? Ya tabbata ko bai tabbata ba? Ko ya tabbata? Ashe yaranmu da suke shaye-shaye, yaranmu masu yawon banza, wanda ba su da aiki suke garma waɗannan, ashe idan aka buɗe baki yau aka samu shugaba na gari, idan ya tsaya a kan gari sa ko ya tsaya a kan Najeriya, ashe tabbas za a samu nagari. Haka ne, za a samu nagari. Ni ina gani kama ya kamata by now idan mu mata ya buɗu, matasa idan su ya buɗu, mu gane cewa lokaci ya zo da idan ba za mu gane da idan mu ba, mu je mu ko wallahi hidiman mu ba taliya bace, hidiman mu ba 20 ₦20 bane, hidiman mu ba a zo a mana gyara bane, a gani a ƙasa. Wanda yake so ya yi mana aiki na gari a gani, me ya kamata ya yi? Ya rika zuwa. In kana son ka yi siyasa, ba sai lokacin zaɓe ya zo ba. Me ya kamata ka yi? Za ka rika bibiyan gari ne, kana zuwa kana ganin me ake ciki. A wayannan yaran su ga su nan suna da ilimi, amma wallahi ba su da kuɗin da za su je makaranta. A ɗebe su, ya sa wani scholarship da zai rika bayarwa on his own, a kai yara makaranta. Wannan zai iya karanta medicine, wannan zai iya karanta law, wannan zai iya karanta kaza. A ɗebi yara a kai su makaranta on his own, ba sai zaɓe ya zo ba. Haka ne ko ba haka bane? Mun zo da mun san makarantun gwamnati ana haɗa yaran talakawa da yaran masu kuɗi, haka ake tare. Yau an zo an raba, makarantar gwamnati ya zama makarantar ta da shara, ta da ƙura. Makarantar masu kuɗi, kana da shi ka ɗebe yaranka ka kai daga Najeriya zuwa Turai, su dawo da yaransu, an ce babu aiki, su samu aiki su zauna. Muna zaune. Haka ne ko ba haka bane? Haka ne ko ba haka bane? Ƴaƴanmu idan an zo Najeriya, in an zo za a yi zaɓe, abinda muka fi ƙwarewa, kuma abinda zai ba ku tsoro ya ba ku mamaki, wallahi billahi yawanci a arewa muke da wannan matsalar. Muna ganewa? Yawanci a arewa muke da wannan matsalar. Mun gane wannan? Mu tura mota kullum a bar mu da ƙura. Kullum sai mu tura mota a bar mu da ƙura. Ba mu gaji da tura mota a bar mu da ƙura ba? Ashe har yanzu a Bauchi, ba na manta wata shekara an taɓa yin wani irin siyasa, a tsare, a raka, a mene ko an yi ko ba a yi ba? Ba a yi ba. Ashe mutane suna da yanci da gaske. Ashe mutane suna da yanci da gaske. Ina voters card ɗinki? Ina voters card ɗinki? Ina tambaya, dukan ku nan kuna da voters card? Kuna da shi? Voters card kuna da shi? Ki je ki kwanta ki yi tunani, wane ne kike so, menene makoman zaɓen ki. Ki kwanta. Farko shawarar da zan fara bamu shine wannan, ku bi ni a hankali. A lokacin da Sayyidina Umar, Abu Lu'lul Majusi ya zo cikin masallaci ya soke Sayyidina Umar. Bayan ya soke Sayyidina Umar da wani irin kibiya ne ko menene mai dafi, jini yana kwarara jikinsa. Ya bi cikin masallaci ya dinga kakkashe mutane na kakkashe. Da ya ga za a kama shi, sai ya kashe kansa. Bayan ya kashe kansa, aka zo aka kira daktocin wannan lokacin, a zo a duba Sayyidina Umar. In an yi wannan maganin, abu zai failing. In an yi wannan, zai failing. Ƙarshe sai kawai aka ce Sayyidina Umar ya wasiya. Sayyidina Umar kawai ya wasiya. Da ya daga kai sai duba cikin masallacin nan. Yana duba cikin masallaci sai ga Usman bin Affan, sai ya kira shi. Ya ga Aliyu bin Abi Talib, ya kira shi. Ya ga Talha bin Ubaidullah, ya kira shi. Ya ga Zubair bin Awwam, ya kira shi. Ya ga Abdurrahman bin Auf, ya kira shi. Ya ga Sa'ad bin Abi Waqqas, ya kira shi. Su nawa kenan? Shida. Su nawa? Da ya kira su ya ce ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai, ba zai zaɓa bayan waɗannan guda shidan ba. Ya ce idan ya mutu, in ya mutu, sai su je su shiga closed door meeting su zaɓi shugaba a jikinsu. Kun gane? Kuna ganewa?
Su zaɓi shugaba a tsakaninsu. Bai fa nuna wani ba, kawai saboda amanansu, yaddansu, sanin darajarsu da kimarsu da martabarsu, kawai ya zaɓe su su shida. Ya san suna da gaskiya, suna da amana, ya san na jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, idan ya tafi za su riƙe amanan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kawai sai ya zaɓe su. Haka ne? Dan girman Allah, kafin in ƙarasa, a cikin wayannan idan kuka duba kuka gani, kowa yanzu abin da yake fighting kansa. Haka ne ko? Ba fa Najeriya ne ya damu da yawansu ba, ba kuma Bauchi ne ya zaɓa da yawansu ba. Ashe ba za ki yi addu'a ba, ba zan yi addu'a ba. Ashe abin da za a siya imanin mu da shi, ashe za a bi mu ne yau a siya imanin mu da shinkafa? Ashe abin da za a biya a siya imanin mu da shi yau shine wayannan abubuwan? Ke yanzu ki saurari wannan tarihi da kyau ki gane, ashe mu ma mun zubar. Ke ma baki san inda kika dosa ba, ni ma Juwairiya ban san inda na dosa ba. Haka muke son mu yi rayuwa? Baki san yancin kanki ba a matsayin ki na musulma? Na rantse da Allah za mu tsaya a gaban Allah subhanahu wataala idan ba mu mai da hankali ba akan zaɓuɓɓukan da muka yi, ƴaƴanmu sai sun kai ƙarar mu gaban Allah wallahi. The earlier the better we know that, the better for us. Bayan Annabi sallallahu, bayan Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, bayan ya rasu, suka dawo suka shiga closed door meeting su su shida. Sai guda uku suka yi dropping, aka bar guda uku. Uku suka yi dropping, wannan ya ce na sauka ma wannan, wannan ya ce na sauka ma wannan, wannan ya ce na sauka ma wannan, wannan. Sai aka bar Ali bin Abi Talib, Usman bin Affan, sai aka bar Abdurrahman bin Auf. Su uku aka bari. Sai Abdurrahman bin Auf sai ya ce musu shi zai dropping ma dukkan su biyu, amma dai shi ne zai zaɓi shugaba tsakaninsu. Zai duba, ya ce zai zaɓi shugaba tsakaninsu. Da ya duba Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yadda, sai ya ce masa, kai kana da kirki, kana da kyauta, kana da arziki, ka yi wa musulunci aiki. Ya dinga jera qualities ɗinsa, ya ce na yi imani da Allah, idan aka ce yau Sayyidina Aliyu ya yi maka mubaya, ya rantse da Allah, ya ce wallahi zai maka mubaya, ya ce wallahi zan yi, in ji Sayyidina Aliyu. Da ya gama da shi, sai ya dawo kan Sayyidina Aliyu, sai ya gaya masa, ya ce kai surukin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, kai dan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, ka yi wa musulunci, kai ya tun kana yaro ka musulunta, ka yi wa musulunci kaza, ka yi wa musulunci kaza. Ya gama ya faɗa qualities ɗin shi mai kyau. Muna ji? Ya faɗa qualities ɗinsa. Bayan ya faɗa qualities ɗinsa, sai ya ɗaga ido ya kalle shi, ya ce masa wallahi, sai da ya rantsuwa da Allah, ya ce idan yau aka baka Amirul Muminin, na imani da Allah, Sayyidina Usman zai dafa maka, zai maka mubaya. Ya rantse da Allah, Sayyidina Usman ya ce wallahi zan yi. Da ya ga dukansu ya dawo da hankalinsu daidai, kowa ya gane me yake nufi, sai ya ɗauki hannunsa, sai ya dafa hannun Sayyidina Usman, sai ya ce ya masa mubaya. Sayyidina Aliyu sai ya dafa, sauran sai suka dafa, aka buɗe ƙofa, sai aka ce ga Amirul Muminin. Haka aka zaɓe shi, haka aka zaɓe shi. Ki gaya mun, ku duba ku gani. Za mu zo yau shugabanni wayanda suke neman shugaban ƙasa da su za su sake dawowa su nema. Mutum yana gab da mutuwa, yana gab da mutuwa, amma ba zai tunanin cewa zai mutu ba. Abin da yake gabansa ba al'umma ba, yadda zai shugabanci a ce ya zama shugaba. Haka ne? Yadda zai shugabanci a ce ya zama shugaba. Muna nan yanzu za mu zauna, ‘ya'yanmu za a je yanzu minimum wage a Bauchi na salary shine 70,000. Wallahi billahi, a rana ɗaya wata a gidanta 70,000 ba zai ishe su ba. Yaranka nawa? Kuɗin makaranta nawa? Kuɗin haya nawa? Haka ne? Kuɗin haya nawa? Amma wasu suna da jiragen kansu, za su shiga su fita. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk abin da za su yi, za su yi. Amma 'ya'yanmu kuma za a ɗauki wa'annan 'ya'yan namu da muke magana, wa'annan 'ya'yan namu, a ba su ƙwaya, a ba su wiwi, a ba su komi, a ba su bindiga, a ba su adda, a ba su sanduna, a ba su abin da zai karya musu garkuwa, abin da zai karya musu mutunci da kimansu da darajarsu, a bar su su zauna ana ganin su. ‘Ya'yansu ba za ki ga mutum ko ɗaya ba, sai dai idan zaɓe ya zo, wannan za a sa shi ɗan majalisa, wannan zai je sanata, wannan zai je. Mu kuma ‘ya'yanmu an basu da sanda, a basu da sanda da wiwi, a baza mana ‘ya'ya. Wannan shine irin gwamnati da muke nema, shugabannin da muke so kenan. A kwana a tashi, sai aka ce malamai sai suka ce su ma bar su gwada. Muna gani kenan wannan tarihin Sayyidina Usman ne ko yadda Sayyidina Usman ya zama Amirul Muminin, ko ba ka ba ne? Muna zaune da malamai suka fito, da yake an san gurɓataccen wuri ne, kowa ya yarda da wannan. Abin da zai ba mu tsoro, mu ɗin da kanmu, mu muka fito muna cewa malam wani kaza. Wallahi maƙotanmu, ba yau ba, ba jiya ba, maƙotanmu har vice president ɗaya daga cikin su yayi, vice president ɗaya daga cikin su yayi. Haka suka mara masa baya, haka ya tsaya, haka ya tsaya. Amma yau mun dawo, idan malamai suka ce, malaman nan fa da muke magana, ana maganar ilimin boko, ana maganar ilimin addini, ana maganar gogewa, dukkan su suna da shi. Duk gogewan da kike tunani, wallahi suna. Abin da zai baku tsoro shine wani gogewan wani malamin ma, wallahi billahi, ya na wani wanda yake dan siyasa, saboda ya san Allah, ya san ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya san hakkin mutane, ya san makomarsa. Haka da ko baka ba ne? Amma an wayi gari yau muna nan sai mu yadda cewa eh, mu da kanmu muke faɗa, ai eh, yayi kaza, sai a fara nemowa aibin malam wane, a fito da aibin malam wane, a zo a sa dan a wulaƙanta malam wane, a ce kaza kaza. Malamanmu mu muke zagi, mu da ya kamata mu rufa musu asiri, wani lokacin a musu sharri, wani lokacin a musu kazabi, a musu abin da ba shi ne ba, ai ta faɗa haka muke yi, ko ba ka ba ne? Mu yi ta faɗa, muna shiga lungu lungu, sako sako, ai ta abin da ba shi ne ba, haka za mu yi ta faɗa. Eh, mun wayi gari in aka zo aka zauna kara zaɓe shi, a haɗa baki da ke, kina a ce miki wai woman leader, a haɗa baki da ke a cuce ki, a cuce addinin ki, a cuce ki, a cuce addinin ki. Saboda menene? Saboda ko ba mu da focus ɗin rayuwa da ya kamata mu sa hankalinmu mu ji tsoron Allah. Ƙuri'anki ‘yancinki, guda ɗaya ake yi. Idan na shugaban ƙasa, idan kika yi guda ɗaya, kin yi guda ɗaya, ba kya komawa. Idan na gwamna ne, idan kin yi guda ɗaya, kina dawowa ki yi. Idan kika zo zaki na ɗan majalisa, na waye, duk idan kika dangwala guda ɗaya, ba kya yin guda biyu. Ana yin guda biyu, wannan ƙuri'a guda ɗayan zai ƙara kuma zai hana. Wannan ƙuri'an zai canza. Saboda haka ki san ‘yancinki. Da yawa mata wallahi zaɓe kawai muke yi, sai an zo wannan idan ya zo ya taru ri ya ba mu kaza, wacce ya zo ya zo ri ya ba mu kaza, a je can unguwan akwai mata, sai a tara mu, sai mu fito ruru, ni dama ba abin da za mu ce yau, an ba taliya ga mudun shinkafa, sai ki koma. Mudun shinkafa shine yancinki? Mata duk na tambayan ku, shine yancin mu? Shine yancin mu? Yanzu an fito da yawa, ki je ki tambaya, hakkinki ne, hakkina ne. Mu tambaya wannan dan party kaza, ku duba ku ga abin da yake faruwa. Abin da ya sa kuka ga da yawan suna canza party, eh, da yawan suna canza party, ba kwa gani wanda ya tabbatar da kansa, ya san shi wane ne, sai ya canza party, ko haka ne? Sai ya canza party. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan kika san mutum ake zaɓa ba party ba, ya kamata ki zaɓen mutum ba zaɓen party ba. Muna gane wannan? Ki zaɓen mutum ba zaɓen party ba, domin mutum shine mai mulkan mutane, ba party ba. Mun gane wannan? Mutum shine mai mulkan mutane. Wannan mutumin shi za a tsaye da shi a gaban Allah, shine wanda amanan mutane aka ɗora masa. Haka ne ko baka ba ne? Eh, idan ka san mutum, kin san waye, kin san amanarsa, kin san gaskiyarsa, ko da yaya, ta yaya zaki ki san amanarsa da gaskiyarsa? Kwanakin nan 10 da suka wuce na Zulhijja, wataƙila kun kasance daga cikin wanda kuka yi addu'a. Problem ɗinmu shine idan muka tsaya a gaban Allah, zaki sallan dare ko zaki walha ko zaki nafilfilinki ko zaki sallan farilla, idan kika yi sujada me ke faɗa? Problems ɗinmu shine idan kika zo kina tunanin in Allah ka sa yaro na ya samu wannan aikin, Allah na roƙe ka ka sa mu samu abin da za mu ci, sati ɗaya ban ci nama ba, Allah ka ba mu nama. Sai kin je ƙaba ki ga abin mamaki, dawafin da mata suke yi. Wannan shine. Eh, ke ba za ki iya rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar ba za ki iya ba, baki ma san menene ba, baki ma san menene ba. Mun gane wannan? Haka muke zama mu sayar da yancin mu, mu lalata yancin mu. A zo a dawo, sai mu jira kuma sai wata shekara hudun kuma mu sake mu dawo mu yi zaɓe, wani shekara hudun kuma mu sake mu dawo, har yanzu ba mu canza ba. Abin da yasa na ce mana mutane ake zaɓa, lokacin da aka samu yancin Najeriya da malam ya faɗa, lokacin muna maganan su Sardauna, ana maganan su Tafawa Balewa, Azikiwe, su Awolowo lokacin. Ba su ne suka samar ma Najeriya 'yanci ba? Ba su ne ba? Wayannan bayin Allah yau ba su da rai. Suna da rai? Suna da rai, amma sunansu yana nan don sun yi aiki wa Najeriya. Haka ne, sun samo Najeriya. Najeriya nan da ake magana, Bauchin nan da ake magana, kina da wata ƙasa da tafi Najeriya ne? Kina da wata ƙasa tafi Najeriya? Kin yadda cewa da mu da ku, mu ne muka ɓata Najeriya. Mu ne fa muka ɓata Najeriya, kuma ba wanda zai gyara mana Najeriya sai mu. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ya riga turo mana da fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya gaya mana halal, ya gaya mana haram, ya gaya mana tsari na rayuwa. Ya gamata mu san yancin kanmu, mu san darajar kanmu da kimar kanmu, muna da self esteem, muna da mutunta kai. Ya kamata mu san wannan, amma duka wannan ba mu sani ba. Kin zauna ke a ganin ki kawai, to wane ne wai abin mamaki? Eh, Hajiya ta bawa, na'am, ke waye zaki zaba? Mai ja zan zaba. Ni ma bari in je in zaba mai ja. Zugulun zugulun zugulun, kin je kin danna mai ja, baki san ko ba, baki san ko at this level. Eh, zo baban ku jiya ya zo ya kawo ko wallahi mijinki bai isa ya sa ki zai ki zaɓa wanda yake so ba. Mijinki bai isa ya sa ki zaɓa wanda yake so ba. Ke wanda kika ga kina so shi, dan kina da wannan yanci. Ba inda aka ce miji ya ce dole dole wannan zaki zaɓa, babu shi, wallahi babu shi. Sai dai miji ya gaya miki, watakila ke baki san darajar sarki masa ba, ya gaya miki mutumin kirki ne, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. In ya tabbata da gaskiya da iya convincing ɗinki. Ba wannan ba, ya zo ya tara kuma matansa huɗu, ko ya tara uku, ko biyu, ko ya tara ke ɗaya, sai ya buɗe baki ya ce jiya ya ba mu dubu dubu, ya ba mu 500,000 jiya, ki zaɓe shi. 500,000 da ya ba mijinki shine wannan ne hujja na zaɓensa? Wannan ne hujja na zaɓensa? Tsakani da Allah, mata, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Yanzu dan Allah ba ma ganin abin da yake faruwa bayan an zo an gama abubuwan nan na siyasa na waye da muke faɗa? Ku duba ku ga inda EFCC, ICPC suke fama. A ga mutum wani kuɗin ma baki ba zai iya faɗa ba, calculation ɗin kuɗin ma baki san shi ba. Calculation ɗin kuɗin, a ce dan tsabaragen son zuciya a yanka sama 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 da kika sani, a tura kuɗi, a tona soakaway, a binne kuɗi a ciki, kuma kwata kwata ba za ka fi shekara 60, shekara 70 a rayuwa ba. Jaran Allah ka ma ka tsufa, kuɗin ba zai amfani ba. Ga mabukata, kuma har yanzu ba a daina ciwo Najeriya ba shi ba, ba daina ba, ana kai kuma ba mu gani ba. Yanzu service NYSC da za a je service, za a je bautan ƙasa, bautan ƙasa batch by batch ake rabawa, batch by batch. Da mun san in za a je bautan ƙasa a Najeriya, security da ake sawa 'yan bautan ƙasa da yawa. Yanzu ga 'yan bautan ƙasa wulaƙanta suke, a kashe su, a tozarta su. ‘Ya'yanmu, ‘ya'yanmu, har yanzu ba mu san inda muka dosa ba, har yanzu ba mu san annabi ya faku ba, har yanzu ba mu sani ba. Shekaran yarki idan ya kai 18 ko ɗanki ya kai 18, abin da ya kamata, shi yasa ake cewa ilimin uwa, ilimin mace, ilimin al'umma ne. Har yanzu mun kasa gane wannan. Ni ban san ko da zaɓe ya zo kin taɓa zama da 'ya'yanki kin zauna kun nemi mafita ba. Wata uwa ce ta taɓa a cikin nan? Wata ta nuna min kanta. Wannan wata ta ce babu. Wata uwa ce, ina tambaya ga masallaci, wace uwa ce ta taɓa zama da 'ya'yanta, zaɓe ya zo, ko ba ka ba ne, kika zauna, kika je kika yi binciken zaɓe, kika duba, kika ga quality sun wayannan mutanen, kina da wani abin da zaki faɗa a matsayin ki na 'yan Najeriya? Wace ce ta taɓa yi? Sai dai ƙungiya ta kira ki can, mazan ki a dura musu ƙwaya, 'ya'yan ki a tura musu ƙwaya, shikenan, shine wannan. Idan baki mai da hankali ba, yarki wani ya kama ta ya kwakula ido, shikenan, ya je ya yi a yi lalata da yaran mutane, ana ɗiban abin jikinsu, ana ɗiban abin jikinsu, ana tsafe-tsafe da shi, shikenan. A ji nan an yanka wa mace nono, a ji can an wulaƙanta mace, shikenan. Ko wannan ba za ki kira yaran ki ja musu kunne ba? Ba za ki gaya wa yaran ku ji ana kiran ku barkatai anguwa ku gudu ba? Ba za ki kira su ba? Ba za ki kira yara ki gaya musu azkar ba? Ba za ki sai gaya musu tsawai su tsananta karatun Alkur'ani ba? Ba za ki kira yaran ki gaya musu cewa yanzu lokaci ta canza, ba za mu kira mu gaya musu ba? Ba za mu kira ba? Cikin wannan, mu ne mu iyaye, mu muka dasa wannan masifa. Kuna kallo na, In na ce mu, sai ku riƙa kallo na. Yau mu muka gaya wa 'ya'yanmu cewa malamai ba su da daraja, ba su da kima. Iyaye nawa ne suke zuwa, mata su je makaranta su samu malamin islamiyya su yi dambe da shi? Guda nawa ne? Guda nawa ne? Wa kun yarda ana zuwa? Eh, ba su da iyaka. A je mun gaya wa 'ya'yanmu cewa malamai ba su da daraja, na boko, na addini, duka ba su da daraja. Mun yarda da wannan? Mun yarda. 'Ya'yanmu muke ɓoyewa a ɗaki idan mun je, a je a ɗauki waya, ɗanki ya yi sata lokacin da zai rubuta jarabawa. Wayannan shugabannin daga sama suka faɗo? Ba 'ya'yanmu ba ne ba? Ko ba 'ya'yanmu ba ne? Da suka zo, ke ne kika je da kanki, kika je, yaro ya je, ya zo ya faɗa an kama shi, kin ce a mishi sharri. Kin fi kowa daga murya. Wata uwar za ta je gaban bokaye dan a rufe baki yaronta ya yi sata a makaranta. Abin da zai baku tsoro da mamaki, wallahi billahi, har Islamic Quranic competition, Quranic competition da za a yi, wasu sai sun shafa wani abu, sun yi wani kulumboto, za su je karatun Qur'ani. Karatun Qur'ani. Wannan shine irin rayuwar da muke yi. Ba mu ne ake kawo haram mu ciyar da 'ya'yanmu ba? Ko ba mu ba ne? Ba mu ne kwaɗayi ya kai mu ya baro mu ba? Ko ba mu ba ne? Kwaɗayi ba shine ya kai mu ya baro mu? Yau aka mu ‘yarki za ta yi aure, ‘yarki za ta yi aure, ba mu ne za a zo a tsaya a ce an kawo akwatuna 20, 30, baki san da aka kawo ba, kawai shine mijin aure? Ko ba shi ba ne? Saboda za ta zauna zani, za ta fita cikin al'umma ta yi abin da ta ga dama. Ko ba mu ba ne? Ba mu ba ne? Shine irin shugabannin kenan. Allah yana ba mu shugabanni ne daidai da mu. Yawa, shi yasa idan mu ya rufu, ba ma ganin gari. Mun kasa ganin gari har yanzu. Ƴaƴanmu suna nan, zai fita unguwa karkar da kika sani, shine mai satan talotalo, mai satan akuya, mai waye, kina karɓa, ke ne mai ɓoyewa. Ɗanki yayi sata, kin je kin tattara kuɗi da bashi da waye, kin je kin masa beli, kin fito da shi. Ko ba mu ba ne? Ba mu ba ne? Ke ce uwar da kike tsayuwa kike zagin yaro, ki zage ƴa mace, ki zage ɗa namiji, kina kutuntuma ashar, kina gaya masa maganganu, bakin uwa da kaifin bakin uwa, haka ya bi yaran. Haka ne ko ba haka ba ne? Ke ce wanda kike wucewa, yaron ki a ce yayi ma wata ciki, yayi kaza, ki ce ƙarya ne, ɗanki ba ɗan iska ba ne. Ko ba ke ba ne? Ko ba ke ba ne? Idan za a zo a zauna, idan an zo, abin da za a zo a faɗa na alkhairi, ba za ki taɓa faɗan alkhairi ba. Maƙota kullum banda sharri, kullum banda sharri. Yanzu abin ya zo ya dawo kanmu, ya dawo kanmu. Eh, an buga gangan siyasa, ko ina na fama ga poster. Ni dai da na yanko ina zuwa, wani poster ma ban san su ba. Eh, gaba ƙarya yi. Eh, a nan ke duka ɗan poster, ke kan baki kai shekara 18 ba. Ko ke yarinya baki san me ake faɗa, kina ta kallo na. Kin san abin da zaki ne? Ki fara bibiya abin nan da nake faɗa, ki fara bibiya tun yanzu, ki samu ilimin sa, kar ki zo ki zama irin su mamanki da aka ce yan shekara nawa da samun yanci? Dulum. Shekara yanci Najeriya samun dulum. Mun gane? Shekara nawa da samun yanci? Kin yi dulum, baki san komi ba. Ke kin san shekara nawa da samun yanci? Yanzu da aka faɗa baki ji ba? Nawa, shekara nawa? Ko ba komi kin sani. Yaushe ake Children's Day? A ba ruwanki. Yaushe ake Children's Day? Kina class nawa? Kina secondary school ko primary school? Secondary, form nawa? Kuna ji? Tana SS1, bata san lokacin da ake Children's Day ba. Wane date ne ake celebrating Nigeria ta samu yanci? Wane date? Na 1st October ba? To alhamdulillah, an san 1st October, on the 1st October 1960 Nigeria got her independent, ko? An san wannan, ko ba ka ne? Eh, to ana wani Workers' Day, ana Independence Day, duka ana yi. Democracy Day, duka ana yi. Lokacin da ake zuwa competition da yara za a iya zuwa. Wallahi ni na rasa irin wani wannan ko yana cikin abin da ya dulmuyar da mu. Da kina zuwa da duk wayannan abubuwan da an je an samu information about it. Current affairs babu, current affairs babu. Yanzu misali, ƴaƴanmu muna tura su islamiyoyin da ake zuwa. A matsayinki na uwa, ke ce wacce za ki koya wa ƴarki tsarki, ki koya mata alwala, ki koya mata sallah, ki tsaya ki demonstrating kayan da za ta sa ta yi ibada, ki tsaya da shi ki nuna in za ta yi halaki. Wallahi uwayen yanzu ba a iya ba. Wannan ne za ta zaɓa shugaba na gari? Ke ne shugaba na gari, wa za ki zaɓa?
Ke ba karan kanki baki san kanki ba, ki ba san me kike yi ba, wa za ki zaba? Mu zo ana mu duba, wa za ki zaba? Ba wanda za ki zaba, ba wanda za ki zaba. Komai baki sani ba. Ai an yi kaza kaza, ni wallahi ban ma sani ba. Gwara da ana jin rediyo, yanzu wannan ya dauke wa kowa hankali. Ana jin rediyo, babu rediyo yanzu. Amma yanzu da za a tara nan latest Hausa film, Hujja, Bakandamiya, Labari Na, Kwana 90, na Daɗin Kowa, na Keji, Gidan Badamasi, a kuna haka kowa ya sani yanzu, ba wani labari. Na rantse muku da Allah, kun ga yadda aka gama da mu? Kun ga yadda aka gama da mu? Ki je Lagos, ki ga chairman, ki ga chairman yadda ya gina primary school, yadda ya gina primary school ne, in kika ga ki ɗauka jami'a ne, jami'a ne. Muna zaune muna gani da mu a unguwa, yaran mu su sato katakon masallaci, su tako katakon makaranta, a faffasa kawo mu tura itace. Da mun san lokacin da Najeriya muke da kai, mata maza muna da kai lokacin, duk inda aka cire itace za a shuka. Nan unguwan mai unguwan nan haka kawai zai organizing ya ce a fito, kowa ya zo ya shuka itace da sunansa, a je primary school a yi, a je secondary school a yi. Yanzu mun gama yanka itace kar mun zo muna neman abin da za mu ci, amma yadda shi babu. Ko ba mu bane? So ya kamata ki sani muna fa da hannu dumu dumu a cikin wannan masifar. Muna da hannu dumu dumu a cikin wannan masifar. Kuma the earlier the better we realize that, the better for us. Wallahi muna da hannu a cikin dumu dumu. Wannan ya kamata mu gane. Kin zauna kina tunanin zani wanne zaki siya, haka ne ko? Ana tunanin latest kaya wanne zaki sa, haka ne? Wayannan ƴaƴa da muke faɗa, mazan mu mun zauna auren ki 10, ƴaƴa sun faɗa kin zubar da su, suna neman abincin da za su ci, ya za su yi? Ya za su yi? Malamai suna ƙoƙari a makaranta su karantar da 'ya'ya, kin zo kin ce iskanci suke koya wa yara. To ke baki iya hailar ba ma, kwanakin hailar ki baki sani ba sai Ramadan ta zo ki fara damun malamai. Baki sani ba, ya za ki koya wa 'ya? Wannan ma baki sani ba, 'yancin kanki na ibada baki sani ba, balle 'yancin kanki na Najeriya. Ta ina za ki fara? Kuna gani kamar wasa ne? To wallahi billahi, mutane yanzu ko mun riga mun gama kashe kanmu, mun gama kashe kanmu, mun gama kashe kanmu. The earlier the better. Ki fara daga kan ƴaƴanki, ki san menene cikin abubuwan da ya kamata ki fara ki sani, ki taimaki kanki da shi ko ya kamata ki sani ilimin rayuwa. You will have to organize yaranki a matsayinki na uwa. Ba haka kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baki daraja uku ba, ba haka kawai bane, ba haka kawai bane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baki daraja uku, ba haka bane kawai. Saboda ke uwa ce ta musamman, mace ce ta musamman, mace ce ta musamman mai taimakon al'umma da za ki tsaya ki yi abin da zai amfana da ke. Ki gyara zama mana. Kai, Allah ya rufa asiri. Muna ganewa, ni da ido na kan kowa, eh, saboda ni uwa ne. Haka ne, da manya da ƙanana. Mun gane wannan. Idan ana maganan ilimi, idan ana maganan ilimi a unguwan nan, idan kika zo, za ki zo ne don kin ga Hajiya Aisha tana sai da madara ko tana sai da manja, ke ma ki ɗoro a kai. Abin da za ki kenan. Duk in kina da ilimi, duba za ki me unguwan nan yake bukata, shi za ki siyar. Idan itace kike bukata, idan itace ki, ina da wani yaro yana 300 level a university. Wata rana sai ya zauna sai ya ce mun, a Tambari nake, gidana na Tambari. Sai ya zauna sai ya ce mun, "Mommy." Na ce masa, "Na'am." Ya ce, "Unguwan nan babu itace." Wacce take sayar da itacen ta rasu. Sai ya ce mun, "Mommy, unguwan nan babu itace." Yana 300 level ya fara sayar da itace, ya fara sayar da itace. Itace in ana nema yanzu, bar fara miki, zai sauke mota, zai yi waye, haka yake sayar da itace. Zai tafi university shi, zai je zai bari ma brothers ɗinsa a sayar masa, zai tafi. Saboda ya duba unguwa ya ga meye babu. Ke kuma kina jin kishin yar uwarki, kina so ki tana sai da manja, dole ku taru ku ci gaba da sai da manja a wurin, kina sa mata ido. Idan babu, ki je ki kulumboto ki kafa ta. Ba shine ba? Ba ki yarda cewa Allah ne yake bayar ba ba. So ilimin komai, in an ce ilimi, ba kawai ilimin addini da na boko ba, ilimin zamantakewa, ilimin yanzu misali ilimin zamantakewa.
Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya gaya wani yaro cewa idan zai ci abinci ya ci da bismillah, ya ci da me? Hannun dama, ya ci da me? Gabansa. Guda nawa muke monitoring yaranmu yanzu? Guda nawa? Guda nawa ake monitoring? Babu. Ilimi ne ko ba ilimi ba ne? Ilimi ne ko? Idan za a sa riga, da wani hannu, da tai, da wani hannu ake sawa? In za a cire fa? Eh, takalmi fa? In za a cire? Yanzu iyaye suna monitoring wannan? Ina ma suka sani? Bayan gida, inda za a shiga, inda za a fita, duk wannan ba sani ba. Eh, azkarai in za a yi a fita, wallahi baki sani ba. Balle idan uwa bata iya azkar ba, in uwa bata iya azkar ba, ta yaya yaranta za su zo su yi? Zai yiwu? Zai yiwu? To wannan uwan ne wai za ki gaya wa yaranki in an zo zaɓe, me za ki gaya musu? Me za ki gaya musu? Kina jiran ya je can unguwan, ya je ya ba su 50 50, mu kuma ya zo nan ya ba mu 20 20, mu wallahi wanda ya ba mu mai yawa shi za mu zaba, shine burinki. Haka ne ko? Ke kina ta mana bacci, kina jin bacci ne ko ki tafi gida ne? Sai an tashe ki an tambaye ki, baki san me aka faɗa ba, ta tada gyangyaɗi. Muna ganewa? Kin sannan lokacin da aka ce yanzu a zo a zauna zaɓen uwa da uba na gari ma yaya, ke baki ba. Haka ne ko baka ba ne? Baki ba. Ta ya zaki zaɓi shugaba na gari? Burinki shugaba na gari a gidan, ai mijinki shine shugaba na farko, ko ba shine shugaba na farko ba? Eh, to baki iya zama da mijinki lafiya ba a matsayinsa na shugaba, baki iya ba, amma ke ne wancan zaki zaba wa kanki shugaba na gari a waje? Ya zaki yi to? Ya zaki ki zaba wa mijinki, ki zabar wa kanki ko ki zabar wa ƴaƴanki shugaba na gari a Najeriya? Ta ya zaki? Baki san komi ba, baki san komi ba. Ke ne in aka zo magana, in an ce miki ga babba, baki san babba ba, zaki zagi, zaki wulakanta, harshen ki ba control. Haka ne ko? Harshe ba control. Karatu wannan da zaki ki karanta, abu da zaki baki iya ba, ba abin da kika iya, sai dai ki kwanta ki bacci, ki tashi ki ci abinci, sallah duk wanda zai ce miki kin yi ba daidai ba, baki gyara ba, tashin hankali ne. Ko ba ka ba ne? To wayannan abubuwa da kike gani da kamar ana gaya miki gyara, malamai su ce gyara, bari kaza, bari kaza. Idan kina da kishin kanki a matsayinki na uwa, wallahi zaki kishin kanki a Najeriya. Wannan shine magana ɗaya, shine magana ɗaya. Yau ƴaƴanmu mun waye gari saboda tsabarage rashin jan su a jiki, yaro bai taɓa girma ba, yaro bai taɓa. A garin nan na ga wanda mahaifiyarsa ne ta ce na haramta maka siyasa, kuma wallahi da girmansa da komansa ya daina. Mahaifiyarsa ne ta ce na haramta maka siyasa, da girmansa da tsufansa haka ya daina. Saboda menene? Ɗa bai taɓa girma a gaban uwarsa ba, ɗa bai taɓa girma a gaban uwarsa ba. Amma ke yanzu tsoron ɗan kike ji, ba tsoron ƴaƴan muke ji ba. Wani ɗa ne saboda kin gan shi da kuɗi zai yi rashin adalci a gidansa wa iyalansa, wa ƴaƴansa, saboda yana baki kuɗi bakin ki shiru? To ɗanki kenan ma kike tura shi jahannama, ɗanki kike tura shi jahannama, ballantana wani shugaba. Tsakanin da Allah, fi sabilillahi, ɗanki kika tura jahannama, ballantana shugaba. So ya kamata mu duba wannan, ki san me kike ciki. Mun gane wannan? Matuƙar kika ci gaba da irin wannan, to wallahi wannan shi yasa baya ba mu mafita kullum, baya ba mu mafita. Sai an zo ana layin zaɓe, kin gama shan wahala, sai a zo ana raba kuɗi a layi. Ya yanzu yanzu ga wanda kika ga ya cancanta, yanzu yanzu ana raba kuɗi a layi, kin karɓa kuɗi kin sa, kina Allah Allah ki tafi gida. Ke yanzu dan Allah za ki je gaban Allah ki ce kin kawar da mutane zaɓin da kika yi saboda 150? Tsakani da Allah, fi sabilillahi. Muna ganewa? Sannan addu'an da zaki, yanda kike addu'a Allah ya zaunar da ke lafiya a gidan aure, ya zaunar da zuri'anki lafiya, Allah ya sa ki samu aljanna. Na rantse miki da Allah, haka kike addu'a Allah ya ba mu shugaba na gari. Haka zaki yi addu'a Allah Ubangiji ya ba mu shugaba na gari, dan baki san waye shugaba na garin ba. Haka ne? Yanda zaki ta istighfari, hailala, salatin annabi, karatun alkur'ani, kina kaskantar da kai, kina gaya wa Allah, kai da Ubangiji da ka san abin da yake ɓoye yake fili, ya Allah, kaga halin da muke ciki. Ko kika duba masifan Boko Haram, kidnapping, bandits da ake fama, ki duba ki gani ƴaƴan mu azube, ki sujada ki gaya wa Allah, ki ta gaya wa Allah. Tare ƴaƴanki wani lokaci na musamman, ai ta istighfari, a gaya wa Allah, ki kaskantar, ki gaya musu Najeriya za a yi zaɓe, za a yi zaɓe, mu roƙi Allah ya ba mu shugaba daga ko wannan kin ba da gudumawa, ko wannan kin ba da gudumawa. Mun gane ko ban gane ba?
Mun gane ko mun gane ba? Ku yara maza maza da kuke sallah, wannan kar ki ce ba za ki je zaɓe ba. Idan Najeriya ta zauna lafiya, mun zauna lafiya ko mun zauna ba? Yanzu ke SS1 kike, kike fara makaranta, haka ne? Addu'a ya kama ki ko bai kama ki ba? Ya kama ki ko bai kama ki ba? Wannan shine. Ko yaran mu ƙananan nan, gaya musu. Ya kamata mu farfaɗo mu yi wa kawunan mu faɗa. It's high time we talk to ourselves. Sannan mu sanya yaranmu a hanya na mu'amala na gari. Hanya na mu'amala na gari ta yaya? Yanzu ba gashi ba mun koya wa yaranmu kwaɗayi ba? Mun koya ma yaranmu kwaɗayi ba? Yaro yana gida, za a buɗe tukunya, zai ɗauki nama ya sata nama. Nama za ba za ki so kowa ya ji ba. Za ki je ki ɗauki kuɗi ki sake siyan nama ki dafa ki mayar, dan ba za ki iya faɗa ki ce an yi satan nama a gida ba. Eh, kada ce yaron ki ne ba, shine ba, kada ce yaron ki ne. Eh, amma za ki iya kala wa yar kishiya ki ce ina kallon ta ta buɗe tukunya, ina kallon ta. Ke irin wannan matan Allah zai baki iko ma ki samu shugaba na gari? Saboda muguwa ne ke, muguwa ne ke. Ki gaya mun me zaki wa al'umma ke, me zaki yi tsakanin da Allah fi sabilillah? So ya kamata mu sani, ya kamata mu sani, wallahi wallahi abin da muke ciki ya wuce tunaninmu, ya wuce tunanina, ya wuce tunaninku. Ki je katin zaɓen ki yanzu in ki san da yawa fa babu da katin zaɓen, faɗa muke. Ni da na sani ma da na faɗa, na ce a nasu kowa ta zo da katin zaɓe a gani. Eh, na wata ma, eh mana, kina da katin zaɓen ne jiya? Eh, kina shi ko? Kun nemi katin zaɓe fa. Kar ki zauna ki ce wai da Allah ƙarya ake mana, ƙarya ake mana, me za mu yi da katin zaɓen ma, me za mu yi kaza, me za mu yi kaza. Kar ki zauna fa ki haka. Muna ganewa? A ƙarshen ƙarshe mata, abin da nake so da mu shine mu je, kin san kanki, na san kaina, balil insana ala nafsihi basira. Wallahi mu kaskantar da kanmu, mu yi ta roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana kurakuranmu. Kin san abin da kika yi, halayyar nan da kika roƙa Allah subhanahu wataala tun daga farkon Zulhijjar nan har zuwa gwamnan Zulhijjar kike ta gaya wa Allah subhanahu wataala, ki riƙe su, ki riƙe su. Alhamdulillah, wanda suka yi addu'o'i, an yi addu'o'i a wayannan kwanaki 10, an yi addu'o'i, an gaya wa Allah. Wayanda suka ce mun yi imani da Ubangiji, in dai za mu canza halayyar mu, Allah zai tsaya mana. In dai za mu canza halayyar mu, to wallahi Ubangijin kowa zai tsaya mana. Muna ganewa? Kar ki ɗauka. Kuma mata, dole mu yi haƙuri akan yaranmu. Ƴaƴan nan da muke gani, dole mu yi haƙuri akan su. Wannan rashin haƙurin nan da muke ba ma yi ko, wannan yana da cikin abin da yake wargaza mana ƴaƴan namu, ake yin abin da aka ga dama da su. Idan yau kika tafi kika bar ƴaƴan, baban ya fita ya je neman abin da zai nema, an bar ƴaƴanki daga gidan wani zuwa gidan wani. Dole idan aka ga 'yan siyasan da za a ba su abin da za su sha, a ba su abinci su sha, a ba su kuɗi, ba za su bi su ba? Ba za su bi su ba? Idan kika yi haƙuri kika zauna akan ƴaƴanki, uwa, duk lokacin da kika yi haƙuri akan ƴaƴanki, kika sha baƙar wahala, kika yi, wallahi da ikon Allah ke ne mai nasara nan gaba, ke ne mai nasara nan gaba. Mun gane wannan? Dan da zaki wa tarbiyyar, ki zauna da wannan yaron, ki masa tarbiyya da wayannan ƴaƴan ki masu, wataƙila ƴar naki ita ce matan gwamnan gobe, dan naki wataƙila shine gwamnan gobe. Menene yasa? Saboda kin bashi tarbiyya, kin yi haƙuri a kansa, kin zauna, yayi makaranta, an ci kwakwa kuma an zauna haka. Mata, mu yi haƙuri. Mun gane wannan? Mu yi haƙuri, amma mu daina an zo unguwa kawai, an zo unguwa. Wallahi sai mu ne muke haka a arewa. Me yasa muke yin haka? Sai an zo tukunna, ana zuwa sai a watsa mana kuɗi. Ki ga mata da mutuncin ki da kimar ki, kina cin dan masaran ki da mutunci, sai ki fara dambe dududu, zani na kuncewa a titi, kina ta fama za a baki ₦100. Ki ga ganki a kasuwa, Central Market, a ganki kina yawo kina ƙarya wani mijinki ya mutu, kuma ƙarya ne. Ba ka muke yi ba? A zo rabon zakka a gari, abin da yake jikinki ya fi abin da za a baki na zakka, a danne ki, a kashe ki ko a kashe ɗanki akan kwaɗayi. Saboda ko babu wadatar zuci, babu wadatar zuci. Da muna da wadatar zuci, mun yadda Allah ne mai, wallahi Allah zai mana. Amma yaushe an wayi gari mata Hausawa, matan musulmai, ki yawo kina zina, kina yawo kina zina tsakani da Allah. Ki ɗebo ƴaƴan da ba shi ne ba, ƴaƴan da ba shi ne ba, ki kawo gidan mijinki. In an kore ki, wata ba ta da uwa, ba ta da uba, ba ta da kowa, amma kuma sai ta zauna tana yawon banza.
Abokin mijinki ya neme ki, abokin babanki ya neme ki, tsofe tsofe. Wallahi mata, mu ji tsoron Allah. Lokaci ya riga ya yi, amma wannan shine problem ɗinmu, kuma shine abin da yake gabanmu. Ina roƙon ku dan girman Allah, mu je mu zauna, tsirarun da muke nan, mu je mu yi tunani, mu sa a kanmu cewa akwai aiki a gabanmu. Idan muka yadda Allah zai mana, Allah zai mana. Muna ta roƙon Allah ya yafe mana. Ba za mu zauna mu ce Najeriya ba za ta gyaru ba. Idan muka gyara, muka yadda cewa Allah ne mai yi, wallahi Allah zai dafa mana. Allah subhanahu wataala ya haɗa mu da shugabanni na gari. Allah Ubangiji ya yafe mana kurakuran mu. Allah ya ɗora mu akan daidai, ya raba mu da yin ba daidai ba. Allah Ubangiji ya ba mu mazajen mu da iyayen mu kafin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Allah, muna roƙon ka zaba mana shugabanni na gari. Wannan masifan da ya addabe mu na Boko Haram, kidnapping, bandits, shaye-shaye, luwaɗi, maɗigo, zinace-zinace, sace-sace, ya Allah, muna roƙon ka shirya da iyayenmu, ka shirya da mu karan kanmu, ka shirya da zuri'anmu. Abin da zai zama mana alkhairi, Allah ka zaba mana. Wanda zai zama mana sharri, Allah ka kawo mana da shi. Ya Allah, kai ka san wayannan bayi naka, ba mu san su ba. Abin da muke gani na zahiri, kai kana ganin na batini. Allah, mun roƙe ka, ka dafa mana, ka iyar mana abin da za mu ba mu iya ba. Don nake cewa fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.